Mutum zai ciyar da miskinai guda 10, ko ya yi musu tufafi, ko ya yantar da baiwa. Wannan an baka ne bisa ga zaɓi, duk wanda kai cikin ukun nan ya halatta. In ka ga dama ka ciyar da miskinai guda 10 abincin yini, shikenan. In ka ga dama kai musu tufafi da ya iya isa su yi sallah da shi, shikenan. In ka ga dama ka yantar da bawa mumuni, shikenan. Idan mutum baya da ikon yin ɗaya daga cikin wannan, to sai ya azumin kwana 3. Faman lam yajid fa siyamu thalathati ayyam. Wanda bai sami ɗaya daga cikin wancan ba, to sai ya azumi na kwana 3. Sai Allah ce: zalika kaffaratu aymanikum idza halaftum wahfazu aymanakum, kadhalika yubayyinu Allahu lakum ayatihi la'allakum tashkurun. Wato wannan shine kafara ta rantsuwa lokacin da kuka rantsuwa. To irin wannan rantsuwa guda biyu, kaga ta farko yaminul lagawi ba ta da laifi. Ta biyu ita ba wai laifi take da ita ba, ya halatta ka yi ta, amma idan ka warware ta sai ka yi mai sai kafara. Sai yamin wanda ake kira al-yamin al-ghamus. Yamin al-ghamus, ka rantsa kan ƙarya. Abin da ya faru jiya ko shekaran jiya, ka rantsa da Allah bai faru bayan ya faru. Ka rantsa da Allah baka je ba wuri bayan ka je. Ka rantsa da Allah ka je bayan baka je ba. Ka rantsa da Allah ka ji ka gani bayan ko baka je baka gani ba. To irin wannan ba ta da wata kafara, don kafara ba za ta iya ture zunubinta ba sai tuba. Idan an samu tuba ta gaske ga wanda ya tuba ta gari, to shine mutumin da zai iya kuɓuta. Amma dukkan mutumin da ya mutu yana irin wannan rantsuwa, tana da hadari ƙwarai da gaske. Da haka ya kamata mutum ya kame bakinsa dangane da rantsuwa.